أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya kai mu wannan lokaci da ranmu da lafiyarmu, insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Abu na biyu wanda yake shine hadafin wannan zama shine gabatar da ta'aziyya zuwa ga ainihin iyalan marigayi Dr. Sheikh Idris Abdulaziz. Muna gabatar da ta'aziyya zuwa ga iyalansa da ɗalibansa da masoyansa da al'ummar musulmi gaba ɗaya na wannan babban rashi da aka yi. Babu shakka duk wanda yake da alaƙa da shi dakta ko wanda yake jin labarinsa ya san mutum ne tsayayye, ya tsaya akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yaƙi kishiyanta na abin da ya shafi shirkoki, bid'o'i da ainihin mutanen da suke wa addini hawan ƙawara. Malam ya tsaya tun lokacin da ya dawo daga ainihin makaranta, ya tsaya akan da'awa zuwa ga Allah maɗaukaki ba zuwa gare shi ba, har zuwa lokacin da Allah maɗaukaki ya albarkaci rayuwarsa abubuwan da yawa na alkhairi, na ainihin ɗaukaka addinin musulunci. Kuma a ƙarshe Allah maɗaukaki ya yi masa tukunshi akan wannan tsayuwan da ya yi da ainihin kyakkyawan ƙarshe. Ya yi masa khatima sa'ida insha Allah a cikin lokaci mai falala, cikin yanayi mai falala, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Idza ahabba Allahu abdan asala. Qalu: wa ma asalahu ya Rasulullah? Qala: yuwaffiquhu li'amalin salih thumma yaqbiduhu alayh." To gashi Allah maɗaukaki ya yi wa malam irin wannan wafati. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya gafarta masa. Allah maɗaukaki ya nawwara ainihin kabarinsa, makwancinsa, ya sa kuma tafiya ta fi masa alkhairi, lahira ta fi masa alkhairi bisa ga duniya. Wannan hidimomi da ya yi, abin da ya bari na ɗalibai da na ainihin na littattafai da gini da makaranta da masallaci da asibitin da duk abin da ya yi ya bari domin ɗaukaka addinin musulunci, Allah maɗaukaki ya albarkace shi, albarkace shi, albarkaci bayansa. Babu shakka ya bar abin alfahari ga ainihin duniya ta ahlus sunna, abubuwa wanda ba sa iya irguwa suna nan da yawa. Wannan neman ba kowa Allah yake bashi ba, sai wasu daga cikin bayansa zaɓaɓɓu. To Allah maɗaukaki ya zaɓe shi zuwa gare shi, kuma babu shakka al'amari na Allah alheri ne. Duk da cewa al'umma muna buƙatansa, muna buƙatan.